قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفانيها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awati Sunna, muna muku barka da zuwa da kuma barka da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci wanda Allah ya sake dawo da mu a wannan shiri namu na shirin rayuwa a mahanga addinin musulunci, wanda wannan shine shiri na 11 kamar yadda muke gabatarwa tare da Malam Abdulrahman. Malam Abdulrahman Abubakar Umar ya riga ya zauna kamar yadda kuke gani domin mu gabatar da wannan shiri mai albarka. Zan so kafin mu shiga cikin shirin Malam Abdulrahman ya yi wa masu kallon mu sallama irin ta addinin musulunci, daga nan kuma sai ya shimfiɗa akan abin da za mu tattauna a kansa yau insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin ga fara, na manta ban maka ya jiki ba ko? Da fatan an samu sauƙi, ya jiki kuma Allah sauƙi. Shi yasa ma ba mu samu damar gabatar da programs da suka wuce a satutukan da suka wuce ba, ya dan samu rashin lafiya, shi yasa aka ji mu shiru.
Alhamdulillah, amin,
Muna fata Allah ya sa kafara ne, Allah ya sauƙi.
amin, amin.
Na.
Na'am, tam ina godiya sosai da sosai. Dama ina so in ba mutane haƙuri saboda kusan sati 2 kenan ba ma samun dama muna yin wannan shiri. To, amma insha Allahu yanzu za a ci gaba kamar yadda aka saba. Tam shimfiɗan mu ta wannan sati za mu lura akan wani abu da ya ja hankali na sosai da sosai. Yanzu matasanmu ina muka dosa. Wasu 'yan shawarwari ne, sai sa shirin namu takaitacce ne, shawarwari ne wanda za a ba matasa. Tunda mu ma matasa ne kuma almajirai. Daidai gwargwado abin da muka sani na experience da ka gani da wanda kuma ka karanto a wasu wajajen, to za a faɗa mutane matasa abin da ya kamata su lura da su.
Na.
Saboda yanzu rayuwar matasa ta shiga wani hali da sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na.
Abubuwa sun canza sosai da sosai. Kuma ko da yaushe al'umma idan aka ce matasanta ba su san inda suka dosa ba, to wannan abin da zai samu al'umma a gaba sai dai a hankali sosai. So da duk wasu masu manyan shekaru tafiya za su yi, matasan su ne za su zo su zama jagorori na al'umma.
Na.
To idan su kuma matasan ba su da ingantacciyar tarbiyya da ingantaccen ilimi na addini da na zamani, to me ake tunani? To sai sa za mu lura da wasu shawarwari insha Allahu da mutum ya kamata ya riƙe a matsayinsa na matashi, wanda in dai ya bi su, to insha Allahu rayuwarsa za ta daidaita.
Shi ne meye gundarin to abin nan ɗin? Shawarwari ga matasa?
Shawarwari ga matasa shine na'am abin da ya shafi rayuwarsu insha Allah.
Abin da ya shafi rayuwarsu kenan. To masha Allah, Malam Abdulrahman, muna maka barka da zuwa da kuma da fatan ka zo lafiya. Kafin shirin ya ɗora insha Allah za mu ɗan je hutun taƙaitaccen lokaci, idan muka dawo insha Allah sai mu ɗora.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
To masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka na shirin rayuwa a mahanga addinin musulunci, darasi ko kuma program na 11 tare da Malam Abdulrahman. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, Malam Abdulrahman ya yi mana shimfiɗa akan abin da za mu tattauna a kansa yau, shine shawarwari da za a ba matasanmu wanda muke tare da su, masu bibiyanmu da kuma wanda ma suke Kallon mu a daidai wannan lokaci. Insha Allah shirin zai shiga, za mu shiga cikin sa kai tsaye yanzu tare da Malam Abdulrahman.
Na'am. To, kafin mu je ga shawarwarin kai tsaye, akwai abubuwan da ya kamata mu lura da su don mu shimfiɗa a kansu sosai da sosai. To, abin da matashi ya kamata ya fara lura da shi a cikin rayuwarsa shine lokaci. A baya mun taɓa yin shiri mai zaman kansa akan lokaci, to amma zan ɗan tuna wa mutane shin abubuwa da suka danganci kan wannan lokacin. Daga ƙarshe insha Allahu sai mu tike akan wannan shawarwarin wanda na zo da su guda bakwai, wanda insha Allahu mutum idan ya lura da su da kyau, abubuwa za su zo masa da sauƙi a cikin rayuwa. Tom, za mu ga mutane ana ta cewa lokaci, lokaci, lokaci. Gabaki ɗaya lokacin nan da ake gani, kamar yadda mun faɗa a baya, shine ya haɗu ma ya ba da rayuwa gabaki ɗaya. Gabaki ɗaya idan aka ce lokaci, malamai suke cewa lokaci zinari ne, wanda idan ya wuce ka baya ka da yadda za ka yi ka dawo da wannan lokacin. To matashi a daidai rayuwarsa, sai sa ma yana ɗaya daga cikin tambayoyin da za a yi wa mutum guda biyar, wanda hadisin da yake cikin Tirmizi ya tabbatar da wannan tambayoyin da Allah zai yi wa kowa su, kowa kafin ya wuce ta gaban Allah sai ya masa wannan tambayoyin guda biyar. Shine za a tambayi mutum dangane da rayuwarsa gabaki ɗaya rayuwa. To amma kuma sai a zo a tambayi mutum dangane da samartakarsa. Specifically wannan time ɗin naka na samartakarka, me kai a wannan lokacin? To Allah zai maka tambaya akan wannan. To sai isa yanzu idan muka lura da lokaci, aka ce yanzu lokaci idan shine ake cewa daga seconds, sakanni kenan, sai su ba da mintuna, mintuna su ba da awa, awa ta ba da rana, rana ta ba da sati, sati ta ba da wata, wata ya ba da shekaru. To da wannan ne sai a lissafa, sai a ce mutum ya yi shekaru kaza. To idan aka lissafa, to shine wasu ya danganta da yanayin yadda abubuwa suke caccanzawa sosai. Idan an ce mutum har ya kawo matashi, in dai zo wannan, kamar yadda ayoyi suka tabbatar, shine lokacin da mutum yake kaiwa ƙarshen ƙarfin girmansa, yake cika halittarsa na girma sosai, wanda ana ake buɗe masa lokacin ake buɗe mai littafi haka da sauransu. To a wannan lokacin, let's say a ce misali mu ɗauki shekara 20. Idan mutum shekara 20 a wannan lokacin, idan ana so ya gama makaranta ne na secondary, a wannan time ɗin ya gama. Idan so ake hadda Alƙur'ani, a wannan time ɗin shi ma ya gama. To amma kuma a wannan daidai wannan lokacin kuma idan aka kuskure a tarbiyyar mutum, to sai kuma ya faɗa layin da wallahi abin da zai dawo da shi kan hanya abu ne mai wahala sosai. To sai sa wannan shi ma rawa ce ta iyaye da ya kamata su taka akan wannan lokaci. Kuma kullum ana faɗa na cewa, kamar yadda na ji wani malami yana faɗa na cewa yanzu tarbiyyar da iyaye suke yi wa 'ya'yansu su ba irin ta aka yi musu ba. Yanzu iyaye ba sa kamar lura akai akai da 'ya'yansu kamar yadda su aka yi musu. Wanda kuma idan ɗanka ya zama mutumin kirki, kai ne na farko wanda za ka fara jin daɗin wannan abu. To idan kuma ya zama mutumin banza, mutum shine na farkon wanda zai fara yin kuka sanadiyar wannan abu. Saboda iyaye yanzu suna ƙin kukan 'ya'yansu don su sha wahalar da za ta gyara su zama mutanen kirki a gaba. Wanda kuma da yaran sun taso su suke fara yin kuka da su wa'innan yaran. To sai sa matashi gane cewa as-sihhatu ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Idan Allah ya ba mutum dama ta lokaci da lafiya, to wa'innan damammaki ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane da yawa suna wasa da wa'innan damammakin.
Na'am.
Haka ga as-siha, lafiya, idan Allah ya baka da lafiya to ka amfani ta tun kafin rashin lafiyar nan ta zo ta same ka.
To ita wannan lafiya ɗin da kuma lokacin me ya kamata matashi ya aika, ko da yake za ka zo nan gaba ko ka ce mana eh.
Na'am. Na'am. Zan zo kansa. Na'am, wannan shimfiɗa ce kawai.
To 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 na'am, eh, ci gaba.
Na'am, to wasai kuma wal faragu, shi kuma idan ka samu dama ta lokaci. Wallahi sai kana girma, kana girma sosai da sosai, za ka gane cewa ashe a baya ka ɓata lokuta da yawa da ya kamata a ce yanzu ka yi abubuwan da ya kamata sosai. To sai sa matashi ya gane cewa ɓata lokacinsa akan abubuwa marasa amfani ba abu ne da zai haifar mai da ɗa mai ido ba. Musamman matashi, wannan ya danganta matashi da namiji. Musamman namiji wanda ya fi responsibilities da yawa a kan shi, shi fa zai zo ya zama mai iyali wanda zai zo wasu za su zo ƙasansa. To yanzu idan bai tashi ya gina rayuwarsa ba, to da me zai iya riƙe wannan iyalin nashi? To idan mace ce ita ma idan bata tashi ta san abin da ya kamata ba, da me za ta iya ba 'ya'yanta tarbiyya hatta samar da 'ya'ya na gari wanda al'umma za su yi alfahari da su?
Gaskiya.
To sai sa kuma za a ga dukkan yanzu wannan abubuwan da suke canzawa, su ma kansu al'umma akwai rawar da ya kamata a ce sun taka.
To masha Allah.
Yanzu za ka gani yanzu abubuwa ko yau tattaunawar da muke yanzu marayu an bar su. Jiya yaushe ne ranar Juma'an nan da na je abin takaici abin wannan. A masallacin Juma'a mace fa budurwa fa ana idar da sallah ta tashi ta fara ɗaga murya da ihu a taimaka musu, marayu ne ba su da abin da za su ci.
Mahaifinsu ya mutu, mahaifiyarsu ma ba ta da lafiya, ba ta iya fitowa.
Mm.
Abubuwa da yawa da yawa al'umma yanzu sun kame hannunsu ga barin taimaka marayu.
Mm.
Kuma wanda wa'innan marayu su ne abokan 'ya'yanka. Idan baka taimaka musu ba, 'ya'yanka ma ba su tsira ba.
Mm. Mm.
Dole ne za su dawo kan 'ya'yan naka. 'Ya'yan naka za su fito kai su haɗu da su. Idan suka haɗu da su, wannan tarbiyyar da kake ta inganta ta 'ya'yanka iya su kaɗai, to sai su zo su gurɓata wannan 'ya'yan naka.
Mm. Sai su zo su lalata. Mm.
To wani malamin yake cewa su 'ya'yan naka idan za su yi ɓarnar tasu, tunda suna da ilimi, to su a ilmance za su yi, sai su yi ɓarnar wacce tafi wa'yancan marayun da baka tsaya ka musu abin da ya kamata ba.
Mm. Mm. Gaskiya. Mm.
To sai ya sa matashi ya gane dukkan wannan abubuwan da ake wasa, abubuwa daban-daban marasa amfani ba naka ba ne ba.
Mm. Mm.
Ka tsaya ka gina rayuwarka wanda kowa idan ya ganka zai alfahari da kai.
No.
To wannan kenan insha Allah.
No. To sai wace gaɓa kuma za a shiga a daidai wannan lokaci?
Tom, sai kusan abubuwan da ya kamata mu lura da su irin maganganu na magabata.
No.
Saboda kullum idan kana kallon abin da zaka shine ake cewa 'yan salafiya ko irin wanda zaka rinƙa lura da mutane, abin da mutane magabata suka yi, kai ma yawwa salaf yawwa
Mm. Ma'ana salafu salih kenan ko? Tunda ai kaga magabata akwai na banza ai ko?
yawwa akwai na banza akwai na gari yawwa to yawwa na'am na'am tam na'am tam.
Eh, to ai shine ba salafu su'i ba ko? Salafu salih musamman su ake magana ko? Eh.
Magabata zaka lura da magabata na gari me suka yi har rayuwarsu har yau ba a manta da su, ake ta masa addu'a.
Na. Mm.
Wannan yana daga cikin abubuwan da na lura nake kawowa kullum. Idan ka kalla, idan ka san cewa fa rayuwarka tana da ƙarshen destination, ƙarshen inda za ka je, to ya kamata a ce ka yi shiri don ka je wannan wajen da daraja, don ka je wannan wajen da wani guzuri wanda zai taimake ka.
Mm. Mm. Kuma wannan gaɓa ce mai kyau gaskiya wacce kai magana.
Na'am,
Cewa su magabata da zaka ji ana ambatan su da alkhairi har yanzu har a tashi alƙiyama ba a daina ambatan su.
na'am,
To a wanda lokaci suka gabatar da abin da aka daina ambatan nasu? Ai kaga lokacin da suke matasan ne suka yi amfani da wannan samartakar tasu wajen gina duniyarsu da lahirarsu.
na'am, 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 na'am shine.
Wannan shine ko abin da kake so zaka faɗa. Mm.
Na'am, to za a ga misali yanzu akwai wata magana da wannan Hassan al-Basri yake faɗa, yake cewa ya riski wasu mutane.
Mm.
Da ya riski wa'annan mutanen sai yake cewa, ya ce ya lura da cewa wa'annan mutanen suna lura da lokacinsu da ibadarsu sama da yadda suke lura da dukiyoyinsu da abubuwansu na rayuwa.
To.
Yanzu idan ka lura da wannan abubuwan, matasan nan, wannan mutanen da ya riska suna lura da lokacinsu da ayyukansu na alkhairi da ibadunsu kenan saboda tsadar wannan lokacin.
Mm. Saboda tsadar lokacin kenan? Mm.
Yanzu lokaci shine ake faɗa ake cewa ko wanda ya economics, 'yan boko ma sun tabbatar da cewa idan sakan ɗaya na rayuwarka ya wuce, to har abada ba zai dawo ba.
Mm.
Kuma abin da ka aikata a wannan lokacin an ɗauke shi an tafi da shi, kuma ba zai ƙara dawowa ba.
Mm. Khairan aw sharran.
Ko ma menene ka riga, idan sharri ne, idan alkhairi ne, ya riga da ya tafi. Kuma yanzu kana yanzu yanzu nan nake ganin posting ɗin cewa wani malamin ya rasu a BUK a satin nan, shine mana sallah a masallaci, kuma matashin malami, wallahi ya rasu.
Mm. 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 Kamar na gani ɗazu ko a Facebook an ɗora, eh, wannan Abdulgafar ya ɗora ko?
Na gani. Eh, wannan medical lab. Ni wani ne wani ma ina ga shi ma ɗin ya ɗora wani na ga a satin da ma wallahi ina daddan da na ga hoton ban buɗe ba, sai daga baya sai na buɗe.
Eh, shi ma na kama ya ɗora. Eh, to kaga rayuwa kenan.
Na buɗe na gan shi. Ya ce wani Dr. Ahmad wai ya rasu. Ya ce kai, a satin da ma shi mana sallah a masallaci.
Mm.
To sai sa rayuwarka daidai lokacin da Allah ya ɗiba maka, wallahi ba zai wannan ba, ba zai daɗa ba.
Mm.
Kuma da ka tafi shikenan, ka tafi madakata, kamar yadda Sayyidina Usman ya tafi yake faɗa yake cewa duk wanda ya mutu to alƙiyamarsa ta tsaya.
Mm. Shine.
Idan sharri ne zai gani, idan alkhairi ne shi ma zai gani. To shi still dai Hassan al-Basri yake cewa lokacin da suka zo suka yi jana'iza na wani mutum, sai ya kalli wani matashi sai yake cewa yanzu wannan mutumin da za a da shi a tunanin ku me zai ce zai ce? Zai ce zai sadaka, zai aikin alkhairi ko sallah ko wani abu. Sai ya ce to kaga shi yanzu ba shi da wannan damar, amma kai kuma fa yanzu da kake raye kana da wannan damar. To sai ya ce ka dage da yi wa Allah biyayya, ka dage da yi wa Allah ta'a, ka rinka sadaka, ka rinka sallah, ka rinka abubuwa da yawa wanda za su ƙara maka kusanci zuwa ga Allah.
Mm.
Sai Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa yake cewa ya kasance da a ce zai yi nadama akan bai taɓa yin nadama akan wani abu ba sama da a ce ya yi nadama a ce wata rana ta ɓullo gari ya waye bai ƙara akan ɗa'ar da yake tsakaninsa da Allah ba, bai ƙara kusanci zuwa ga Allah ba.
Mm. Mm.
To sai isa yanzu idan ka kalli wannan maganar tashi a koda yaushe shine wani wannan waltanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullah.
Mm.
Ka kalli me ka tanada dan gobe, goban ka ta lahira.
Mm.
Kullum ka rinƙa lura da cewa yanayin lura da sallar kashin ƙaruwa yake ko raguwa yake.
Na'am.
Sallar nan guda 35 da kake yi a sati ɗaya, ka lissafa ka ga cewa shin kana yin sa akan lokaci guda nawa kai akan lokaci guda nawa ne ba kai akan lokaci ba.
Mm. Mm.
Ka rinƙa lissafawa, in ba haka ba wallahi za ka cuci rayuwarka. Za ka yi abubuwa da yawa wanda sai ka zo ka mutu za ka dawo kana yin da na sani wacce kuma ba za ta amfane ka ba.
Mm. Mm. Na'am.
Kamar in koma kan can wancan hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa yake cewa, wanda hadisin Tirmidhi ya fitar da shi, kowa kafin ya wuce ta gaban Allah sai an yi masa tambayoyin nan guda biyar. Sai ya ce farko rayuwarka, idan shekara 30 ne Allah ya ɗiba maka kuma ba za ka ƙara ba, za a tambaye ka akan su. To lokacin da kai shekara daga 18 zuwa 25 ko zuwa ma 30 na samartakarka, to su ma za a dawo a tambaye ka akan su. Me kai a wannan lokacin? To sai kuma a tambaye ka me ka abin da ka samu, ina ka samu na kuɗi, na dukiya, ina ka samu, halal ka samu? Idan kuma halal ɗin ne ina ka je ka kashe su, wajen halal ka kashe su. Idan an baca maka wannan tambaye sai kuma a tambaye ka akan iliminka saboda muhimmancinsa. Ka nemi ilimi ko kawai zama kake kara zube?
Mm.
Wallahi malam abin yana bani takaici. Za ka ga matashi amma za ka ga sallarsa, in ka kalli sallarsa abin sai kamar kai kuka.
Mm.
Kuma wannan abin za ka ga a cikin mutum 10 sai ka ga mutum bakwai takwas.
Majority kenan. Eh, eh.
Majority ɗin sun ɗauka ba su iya sallah ba.
Mm.
Kuma abin takaicin ba ma su gane cewa ba su iya sallah ba. Saboda balantana su je inda za a gyara musu.
Ballantana su je inda za a gyara musu ko? Eh, shi ne takaici.
Yanzu mutane gabaki ɗaya rayuwarsu ta ɗamfara yanzu mining mining. Kullum mutum yana kan mining.
Mm.
Ba a ce ka kai mining ba idan ka ga dama za ka yi.
Mm. Kaga sun samu riba a kan matasan mu kenan su Turawa.
Sun samu. Shi ne kula abin da muke hira da wani sai yake cewa kai yanzu a tunaninka wannan kuɗaɗen da ake zubawa a mining, ka zo datan nawa ka kashe, a tunaninka cewa a banza ake maka wannan abun, wallahi dan hana ka amfanar rayuwarka ake yi maka.
Duk abin da Turawa za su kawo maka. Mm. A banza. Mm. Mm.
To amma idan duniyarka da lahirarka an sa ka gafala, ka manta da waye Allah, kawai kuɗi kuɗi kuɗi, kawai kuɗi ba a yi yanzu.
Duniyarka da lahirarka. Mm. Neman kuɗin gaskiya ma ba yi ake ba ai ko? Na zahiri wanda za ka je ka kasa abu kai abun nan.
To yanzu kawai ba yi shi ake yi ba.
Ba a yi.
To sai sa za ka ga yanzu wannan ina muka dosa. In dai muka ci gaba da yin haka, amma ko da yaushe idan aka yi pointing aka kawo problems aka kawo matsalolin, to sai kuma a kawo abubuwan da ya kamata a yi don a gyara wa'innan abubuwan in sha Allah wanda za mu gani su.
Mm. Mm. Na. Mm. To su ne za ka faɗa kenan ko?
Na'am. Na'am, insha Allah guda bakwai.
Abubuwa guda bakwai kace ko? Akwai magana Ibn Umar radiyallahu anhu.
Na'am.
Ya kamata ka gaya mutane da yake cewa iza asbahata fala tantazirul masa wa iza amsayta fala tantazirus sabah ko?
Na'am. Na'am.
Sai ka rufe da wannan sai mu je hutun takaitaccen lokaci insha Allah sannan sai mu dawo.
Na'am. To kamar yadda ya faɗa yake cewa yauwa shi sai Sayyidina Umar sa Ibn Umar yake faɗa yake cewa ɗan Sayyidina Umar ɗin yake faɗa yake cewa idan ka wayi gari to kada ka taɓa sa ran shin cewa za ka kai yamma.
Mm. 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 Na.
Idan kuma ka yammata ka taɓa sa ran za ka kai safiya. To shine wannan yake cewa kun fi duniya ka annaka gharib aw abir sabil.
Mm. Yawwa. Mm. Mm.
Ka zauna a duniya kamar bako sannan ko ɗan tafarki.
Mm.
Idan bako ya zo gari yana yin wasu 'yan kwanaki ne ko ma kwana nawa yi, amma ya san cewa shi ba ɗan garin ba ne.
Na. Ba da zama ya zo ba.
Dole ba zama ya zo ba, tafiya zai.
Mm.
Sannan kuma idan ɗan tafarki matafi ya zo wucewa ta gari ya san cewa nan ba garinsu ba ne ba.
Mm. Na.
Zai zo ne ya tafi. Sai sa kullum wanda suke rijiyar zaki ko ma dai a ina mutum yake ya san akwai gada da yake hawa ta titi. To ya ɗauki rayuwa ya sa ta kamar gada ce.
Mm.
Ka rinƙa hangowa idan ka hau wannan gadar kamar farkonta kenan, farkon rayuwarka.
Farkonta kenan. Mm.
To ƙarshen gadan nan ka gama rayuwa. To in dai kana halatto wa'innan abubuwan za su sa ka zama mutumin kirki. Kuma duk wa'innan abubuwan da malami na yake faɗa za ka ga idan ana yi ka rinƙa jin cewa da kai ake.
Mm.
Yanzu shine babban matsalar mu, ana magana sai ka ji mutum yana kallo wani.
Mm. Ba kallon kansa ke.
Kai ma ka duba abubuwan da shine wannan la tashtaghil bi aibi garika wa tansa nafsaka.
Mm.
Kada ka taɓa shagalta da aibin ɗan uwanka ka manta da kanka. Duk wa'innan abubuwan da muke faɗa wallahi tallahi sai da muka faɗa a kanmu kafin mu faɗa muku.
Mm.
Ko da yaushe ka rinƙa hango cewa in ana faɗar gaskiya da kai ake.
Mm.
Shi ne zai sa ka zama mutumin kirki.
Mm.
Kuma idan gaskiya ta zo kar ka lura da idon mutane wai ka ƙi bin gaskiya. Ka tsaya ka riƙe gaskiya. Wanda ya riƙe gaskiya wallahi ba a nasara a kan shi.
Na.
In sha Allah.
To masha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo insha Allah sai mu ɗora a wannan shiri mai albarka. To masha Allah barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka na shirin rayuwa a mahanga addinin musulunci na 11 kenan. To kafin mu tafi Malam Abdulrahman zai ba mu ko kuma zai ba mu gaba ɗaya mu da matasa shawarwari guda bakwai ko?
Da ya ce zai ba mu domin mu ɗauka mai aiki da su insha Allah. Za mu ɗora.
Na'am. To. Kafin na ci gaba, malam, wannan shawarar ai namu ne na almajirai.
A gaba ɗaya aka ce ai gaba ɗaya ake za a gaya mana ko sai mu ji, sai mu aiki da su.
Wannan shawarar malam.
Duk gaba ɗaya muna ciki tun daga na ɗayan har na bakwai ɗin insha Allah.
Na'am. To wannan shawarar ta farko shine maybe ma na taɓa faɗa nake cewa ta inda matashi zai tsaya ya san menene ya dosa a rayuwarsa shine riƙe Alƙur'ani.
Na.
In dai mutum ya riƙe Alƙur'ani, wallahi ba abin da zai gagare shi. Ba wani abu da zai gagare ka a rayuwa. To sai isa ake faɗa ake cewa shi mu'amalanta Alƙur'ani, shi wanda ya riƙe Alƙur'ani to komai ya taɓa albarka zai yi. To shi yana da kyau matashi abu na farko da ya fara lura da shi ya shagaltar da kanshi akan hadda Alƙur'ani.
To me ake nufi da riƙe Alƙur'ani? Haddace shi ko ko?
Na'am. Yawwa, bacin hadda mutum yana da kyau ya shigo fagen wanda suka haddace Alƙur'ani.
Eh.
Idan kuma baya ciki to yayi ƙoƙari ya shiga cikinsu sai fara hadda.
Na.
To amma kuma babban abin da ya fi shine aiki da Alƙur'ani.
Na.
So da sai an tambayi Nana Aisha ake ce mata dangane da ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yawwa hala ɗabi'unsa ke cewa shi ko gabaki ɗaya ɗabi'unsa shine Alƙur'ani gabaki ɗaya.
Khuluquhu kenan ko? Na. Khuluquhul Qur'an.
Duk inda zai je yana tafiya akan Alƙur'ani, ko me zai yana ɗora shi akan harka ta Alƙur'ani.
To.
To amma ba wai iya bi ba biya shi kawai a baki ba.
Na.
Yanzu za a ga yanzu ƙwarra'u makaranta, akwai makaranta da yawa, amma wani makarancin idan ya maka wani abu sai kanka ya ɗaure.
Sai ka ga kare ba zai ci wannan abun ba.
To ga dai Alƙur'anin yana da shi, amma kuma abubuwan shi ya ci mutuncin Alƙur'anin.
Eh. Kaga ya ci mutuncin Ƙur'ani kenan. Eh.
To sai isa ka tsaya ka nemi tsaftataccen ilimi na Alƙur'ani.
Irin wannan.
Idan ka riƙe Alƙur'ani, yawwa, a iya karanta shi kuma a rinsa yawwa a rinka aiki da abin da yake cikin wannan abun.
Wato ko da ba a haddace ba a iya karanta shi, a san ma'anoninsa, aiki da abin da yake ciki ko?
To amma babbar daraja shine ta inda saboda za ka gane cewa ba abin da wani ana tambayan duk wanda suka yi hadda ana tambaye ana cewa me Alƙur'ani ya koya muku.
Yau.
Kowa za ka ji ya ce ya yi koya mun lura da lokaci. In dai kai hadda Alƙur'ani tabbas sai ka san muhimmancin lokaci.
Gaskiya ne.
Saboda kullum idan aka zauna za ka rinƙa tunanin kai da tuni na yi tilawa izu kaza fa. Da tuni ne kaza, da tuni ne kaza. To za ka ga ko da yaushe lokacinka a lissafe yake sosai da sosai.
Kuma akwai wani sirri da ake so a ba mutane musamman wanda suka yi haddar Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Ka tashi da daddare ka yi sallah da shi ba ƙaramin ni'ima ba ce.
Na'am.
Daɗin da ake ji da kwanciyar hankalin da kake ji za ka ga kamar an baka komai a duniya ko da baka da komai.
Na'am. Na'am.
Wannan nutsuwa da ake inna nashi'atal layli ko hiya ashaddu wada'an wa aqwa muqilan da Allah ya faɗa ko to ya Allah ya gaskiya da ya faɗa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk wani abin da yake damun ka na tashin hankali da in kana yin wannan baka da damuwa ko baka da komai, kowanne ya ishe ka.
Ya ishe ka. To sai sa duk za ka ga wannan abubuwan da ake ta faɗa mutane mafitan mu faɗe ce mu koma ga Allah.
Eh.
Wallahi in dai ka riƙe wa'annan abubuwan musamman Alƙur'ani na farko kamar yadda na faɗa, idan baka fara hadda Alƙur'ani ba baka yi latti ba.
Na.
Ka tsaya ka samu malami ka tsara kuma ka ji kana so. Wani komai girman ka baka yi latti ba.
Wato komai girman su kenan.
Ka zo ka tsaya ka koyi Alƙur'ani. Akwai wani babba wanda ake faɗa shekara 14 ya haddace Alƙur'ani kuma sai da girma ya fara. Da ya fahimci ƙwaƙwalwarsa ba ta ɗauka da kyau ba sai ya fara kullum aya ɗaya. Har ya haddace Alƙur'ani a shekara 14 bai gaza ba.
Hayya abin nan bai gaza ba. Eh.
Yanzu akwai wanda currently yanzu a unguwarmu yake babba ne sosai ya kusa shekara 80 amma hadda Ƙur'ani yake.
Ba a raina.
Idan aka faɗa mutum sai ya mamaki.
Eh.
Babba ne sosai amma yauwa ga wanda yake zuwa wajen malam ma.
Kuma a to ga wani yana zuwa yana abana. Eh wannan eh to kaga wannan abu ne mai abun nan ko?
To duk za ka ga kuma kullum fa yanzu abin yanzu me idan ka biya fa ka ce alif lam mim lada 30. Babban yana ɗaya daga cikin manyan zikiri ko wanda ya fi kowanne ma shine karatun Alƙur'ani.
Afdalul zikir.
To idan ka riƙe a karatun Ƙur'ani kana yi wallahi rayuwarka komai sai albarka.
Wato shine shifa ɗin kenan ko?
Yawwa shine wannan warakar da yake kan mutane.
Eh. Eh.
To sai sa wani malami yake faɗa yake cewa wani malami a Egypt ya yi wani bincike ya gane cewa dukkan wanda ƙurra'u wanda suke karanta Alƙur'ani idan suka girma ba sa irin rikicewar tsufan nan da ake yi ko makanca ko wani abu.
Ko makancewa ko waye.
Allah zai riƙe mu saboda su irin manya da sun kai shekara 80, 70 da wani abu haka, wani matan a 60 za ga ya rikici.
Don makarantar da ake gani na zamanin mu ma da to ga su nan duk ko?
Yawwa, to amma su yanzu to yanzu duk wannan makaranta za a gan su mutum yana nan normal yana nan daidai.
Eh. Har yanzu da ƙwarinsu.
So da ni na san yanzu akwai manyan mutane da na sani yanzu idan suna maka abubuwa shine wannan da'af ɗin da yake zuwa wa mutum.
Kamar misali wannan Ali bin Jabir. Kaga ai lokacin da kafin yanzu ai yana da In yana jan sallah za ka ga muryarsa kaman ta matashi.
Na'am.
Gashi tsoho ne sosai, amma kuma in yana karatun za ga da nutsuwarsa, tsufa yayi kyau.
Na'am. Da nutsuwarsa sosai.
Ka je ka yi sacin bidiyonsa da sauran malaman da suke eh duk ga su nan.
Na'am. Na'am. Akwai Sheikh Muhammad Ayyub, shi ma za ka ga idan yana karatu kamar matashi.
Mm. To kaga irin wannan ni'ima ce.
To sai isa in dai yawwa babban ni'ima ce shi ma da aka yi bincike a gane cewa saboda yanzu duk kuma wanda baya harka ta Alƙur'ani idan ya girma, idan ya kai shekara 70 waye, za ga yana irin abubuwa waɗanda kamar yara ne za ga ya kamata su ringa, za ga tunaninsa ya yi ƙasa.
Mm. Wato shine rikici kenan ko?
Yawwa, rikicin wannan tsufan da ake samu.
Mm.
To makaranta Alƙur'ani ba sa samun wannan rikicin tsufa.
Na. Mm.
To na farko kenan.
Na farko kenan.
Sai shawara ta biyu wanda ta ƙunshi abubuwa guda uku shine neman ilimin addini.
Na.
Duk rashin lokacinka ka dage, ka dage. Yanzu ilimi ya yawaita sosai, ba ka da uzuri na ƙin koyon karatu. Ka dage ka san yadda ake sallah. Kar ka rinƙa yin ta kawai yadda ka ga ana yi. Ka dage ka koyi ilimin addini, ka koyi tsarki, ka koyi hukunce-hukuncensa, ka koyi abubuwan da suke warware sallah, farilloli, ya ake gyara sallah, sallah sujjadar rafkanuwa.
Mm. Wato fardu ain kenan ko da ake eh.
Yawwa, fardu ain, abin da ba wani wanda zai iya sauke maka.
Mm.
Dole kai za ka yi wa kanka. Saboda ranar tashi alkiyama jahilci ba uzuri ba ne. Ba kai saka doshi Allah ka ce mai ai baka da ilimi sai sa kake kaza ba.
Mm.
A'a, ba zai yiwu ba.
Mm. Na.
Wai a ce yanzu kullum ƙalubalen da nake tura mutane matasa, musamman matasa, a ce a ranar ka a sati ɗayan ka baka da wani lokaci da ka ware na zuwa ɗaukan karatu. Wallahi ka tsaya ka yi tunani ka bincika. Shin anya kwa ka san inda ka dosa?
Kuma mutum yana da matsala ko?
A babba ma kuwa.
Misali a karatun kuma bai ware ko sati eh.
Sosai. Kuma bai ware a sati a ce ko da rana ɗaya ba wacce kake neman karatu.
Mm. Mm.
Gaskiya kana matsala, ka tsaya ka yi tunanin wannan magana. To bacin ka yi wannan karatun sai kuma boko, shi ma karatun boko ka dage ka yi saboda shi ma zai daɗa haska maka abubuwa da yawa.
Mm.
Sai ka dage ka yi. Bacin ka yi wannan sai ka nemi sana'a. Ka dage ka samu abin da zai rinƙa riƙe ka.
Wato a cikin ilimin kenan duka.
Yawwa, a cikin ilimin.
Eh.
Bacin ka yi wannan abubuwan to sai kuma ka haɗa da sana'a. Saboda shi kansa karatu yana daga cikin abin da Imam Shafi'i ya kawo na abubuwan da ya kamata mutum ya riƙe don ya samu ilimi mai yawa mai kyau sosai, sai ya ce dole da guzuri.
Mm.
To ta ya za ka samu guzurin?
Wato bulgatu eh da aka kawo ko?
Yawwa, yawwa, guda shidan nan da ya kawo.
Eh, eh.
Ce to ta ya za ka samu guzurin idan baka da sana'a?
Mm.
To sai sa ka dage ka nemi sana'a.
Mm.
Wannan ilimin na boko shi ma ka dage ka yi, zai taimaka maka a wajaje da yawa.
Na'am.
Yanzu za ka ga akwai yanzu ko da yin da'awa ta zamani, zamani kaza kaza. To idan ka iya turanci shi ma zai taimaka maka sosai da sosai wajen yin da'awa.
Mm. Zai taimaka. Mm.
Saboda akwai wanda za ka haɗu da shi kana so ka mai bayani amma idan bai iya Hausa ba.
Bai iya mm.
To amma idan ka iya turanci kaga za ka taimaka wajen isar masa da addini.
Za ka yi bayani. Eh.
Sai sa Dr. Zakir Naik yake cewa da ɗan Safari Naik ya fi shi ilimi. Sai aka tambaye shi aka ce saboda me yasa, sai ya ce ya fi shi jin yarurruka da yawa.
Mm.
To therefore sai ya fi shi isar da addini sosai yadda sama da shi.
Mm.
To yadda mutane za su ga hakan ne, to amma shi kuma dalilinsa kenan.
Na'am.
Ya ce tun da ya fi shi jin yarurruka, akwai wanda yana da ilimin da zai gaya mai amma tun da bai iya yarensa ba to ba zai iya sanar da shi wannan abun ba.
Ba zai iya mm.
To wannan kenan. Sai kuma lura da sallar walaha.
Na uku kenan.
Na uku kenan. Matasa suna tunanin cewa sallar walaha wai sai tsoho ne yake yi, ba iya manya ne suke yi ba.
Mm. To me aka ce salatul awwabina hina tarmisul fisal ko?
Yawwa, na'am, na'am, to, na'am.
Tarmidul fisal. Eh.
Za ga ita wannan sallar sallah ce da take irin wanda suke komawa ga Allah akai akai, to sallar su ce.
Mm.
Ka dage kuma idan ka tashi a kowace rana gaɓoɓinka guda 360 suna da haƙƙi a kanka wanda ya kamata a ce ka sauke musu.
Mm.
To baka da abin da za ka iya sauke sai da sallar walaha. To idan kai wannan sallar walaha shi ma zai taimaka maka. An tambayi wannan Mu'adha, ta tambayi Nana Aisha radiyallahu anha, ta tambaye ta dangane da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallata sallar walaha.
Mm.
Sai ya ce mata yana sallata ta raka'a huɗu sai kuma ya ƙara izuwa yadda ya so. To kenan yawwa izuwa masha.
Masha Allah kenan. Mm.
To idan mutum ya salla raka'a huɗu to ita da bibi bibi take haɗuwa, wata ruwaya kuma raka'a takwas. To sai ka ɗauki yawa biyu shine ƙaranci zuwa takwas, takwas.
Na'am, daga biyu shine ƙarancin kenan ko? Mafi yawan ta fa? Yawwa shine guda takwas?
To yawwa, to idan mutum yayi wannan ka ɗauki daidai yadda za ka iya.
Na'am.
So da wani hadisi ya tabbatar da cewa abin da ya fi soyuwa ga Allah na ibada shine abin da aka dawwama a kai ko da kuwa kaɗan ne.
Mm. Mm. Na'am.
Sai ka ɗauka idan raka'a uku za ka iya, idan raka'a biyu ko huɗu ko shida ko takwas ɗin za ka yi.
Eh, ka yawwa, na'am.
To amma kuma shi ne ko da yaushe abin da Dr.
Eh.
Ahmad Bamba Allah ya masa rahama yake faɗa yake cewa shi Imam Malik, Imamu Darul Hijra, ko da yaushe yana ƙoƙarin ya ɗago hannunka ne zuwa ka zo tsakiya tsakiya ko ka je can sama ba.
Mm. Mm. Mhm. Na'am.
So da baya so ko da yaushe ka kasance a ƙasa.
Tana ƙasa ba? Eh.
To da yafo ka ɗauki biyan.
Kar ka ɗauka kullum kai sauƙi sauƙi kake nema ko?
Idan za ka ɗauki yawwa kullum kai sauƙi kake nema.
Eh.
Ka sani cewa fa Allah haka ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Mm.
Wa ita rayuwar ma da mutuwa an halicce ta ne don a gwada ku a ga wanda zai fi yin aiki mai kyau.
Yau.
Kenan aikin tsere-tsere ake yi wajen yin aikin sana alkhairi.
Na'am, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun ko?
Amma duka don Allah. Na'am, mutanafisun.
To wannan shine.
Na'am.
Sai na huɗu?
To, to sai sa yauwa wannan sallar walaha kenan a riƙe ta, ba iya tsofaffi ne suke yi ba.
Na'am.
Ka dage kuma lokacin ta mutane da yawa suna samun irin wannan abu.
Mm. Na'am.
Idan rana ta ɓullo da minti 15 lokacin sallar walaha ya cika, ya shiga.
Mm. Mm.
Idan kuma sallar azahar ta rage saura minti 15 sannan lokacin ta ya fita.
Mm.
Yawanci ko da yaushe idan irin wasu lokuta idan zan yi sallar walaha irin ƙarfe 11:30, wasu su rinƙa cewa ah, lokacin ta ya fita, tun da ce a bai fita ba.
Mm. Mm.
Ita lokacin ta ma yana kusa fita tana ƙara falala. Haka take. To sai yasa wannan yana da kyau mutum ya riƙe ta.
To kafin mu ɗora ko sai mu ɗan je hutun taƙaitaccen lokaci, sai mu zo gaba ta ƙarshe insha Allahu idan muka dawo insha Allah.
Na'am.
To masha Allah, barkanmu da sake dawowa domin ɗora wannan shiri mai albarka gaba ta ƙarshe a yau insha Allah.
Na'am. To sai shawara ta huɗu shine lura da tasbihi da tahmidi da tahlili bayan kowace sallah.
Na'am.
Sallar farillolin nan guda biyar. Idan yanzu aka idar da sallah, abin zai wahala ka shiga masallaci ka ga idar da sallah ana idarwa wani bai miƙe ya fita ba.
Mm.
Wanda wani hadisi ya tabbatar na Abu Hurairah shi ma ya tabbatar da cewa idan mutum ya zauna a wajen inda ya yi sallah, mala'iku in dai bai gushe a wannan wajen, mala'iku za su rinƙa cewa Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa.
Mm.
To wannan wace iriyar falala ce. To su kuma wa'innan yin za ka ce subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, sai ka cike na ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Mm.
Kamar yadda hadisi Abu Hurairah ya nuna, wannan abin idan mutum yayi Allah zai kankare masa zunubansa ko da kuwa sun kai yawan kumfar kogi.
Na'am.
To amfanin yawan ko da yaushe zunubanka su rinƙa raguwa, to yana nuna cewa yanayin kamar ƙarfin yadda Allah zai rinƙa karɓar addu'a ka kenan.
Na'am.
Saboda idan ba ka zunubai da yawa to kana samun kusanci da Allah. Shi kuma wanda yake da kusanci da Allah da ya addu'a Allah yake karɓa.
Mm. Mm.
To sai sa wannan kar ka ji nauyi, ka tsaya minti 5 yayi yawa, minti 3 ma ka gama wannan azkarsa. Idan aka idar da sallah ka dage ka rinƙa yin wannan abubuwan da subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ka cike na ɗarin da la ilaha illallah zuwa ƙarshe.
Na'am.
Wannan abin zai taimaka maka sosai da sosai saboda zai kankare maka zunubanka, to kuma idan kai addu'a Allah zai rinƙa karɓa akai akai. Sannan sai gaba ta biyar, wannan wajen tana da matuƙar muhimmanci, zaɓar abokanai.
Mm.
Ka zaɓi wanda ya kamata ka rinƙa mu'amala da su.
Na'am.
Idan ka zo unguwa ko unguwa ce kake zaune, ko kuka canza unguwa, ko ka je makaranta, ko ma ina kake, ko kasuwa, ko wajen sana'a ko menene, ka zaɓi wanda za ka rinƙa mu'amala da su. Akwai abokin da gaisawa kawai ake da shi, sallama ce, ba na zama ba ne ba.
Mm.
Akwai aboki na neman ilimi. Ko da yaushe ka samu abokin da zai rinƙa taimaka maka wajen aikin alkhairi, wanda zai rinƙa ƙarfafa maka gwiwa wajen ƙara ɗa'a zuwa ga Allah.
Aikin alkhairi kenan. Mm.
In dai baka samu irin wannan abokin ba, to gaskiya baka samu aboki ba.
Mm.
Ka dage ka samu aboki sosai saboda ranar tashin alƙiyama abokanai za su zo, za a ce musu wannan ainal mutahabbina bi jalali al-yawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, wanda Allah zai ce ina wanda suka so junansu saboda ni.
Mm. Zan kawo ko? Mm. Mm.
A wannan rana Allah zai shigar da su inuwa wacce a wannan rana babu wata inuwa sai tashi. To sai sa ka samu aboki wanda yake son ka tsakani da Allah. Idan ka je makaranta, kar kai aboki kai tsaye. Ka lura da wanda za su rinƙa taimaka maka wajen yin sallah akan lokaci, wanda za su so ka tsakani da Allah. So da yanzu abokanai da yawa da ake gani ba ka gane ko wani kamar mahaifinmu kenan yake yana faɗa yake cewa ka ga aboki, ka lura da aboki.
Mm.
Saboda aboki da kake gani akwai wanda kawai yana zaune da kai ne don wani abu da kake da shi na rayuwa.
Mm.
Wallahi daga lokacin da ya ƙare shi kenan ya rabu da kai.
Babu.
Babu. To amma ka sa yawwa to kawai shi amfanar ka yake.
Ɗariƙun manfa'a kenan ko? Daga cikin anwa ɗinsa.
Na'am, kawai shi kamar wannan lecture da malam ya mana, muhadarar da malam yayi, duk wa'innan abubuwa yanzu kowannen muhadara kaga zai koma kamar zai taimaka maka ka koma ka yi reflecting kaga abubuwan da aka faɗa.
Eh. Eh.
Tunda malam yayi ne akan aboki na gari da yadda ma ake gane shi kansa abokin ma na gari ta ya ma ake gane shi. Duk suna nan cikin wannan tasha mai albarka ta Ansar Da'awatus Sunna TV.
Mm.
Idan mutum yana bibiya zai rinƙa samun irin wa'innan abubuwan sosai da sosai. To sai sa aboki kenan. To sai kuma shawara ta biyar shine barin bin sha'awa sha'awa na duniya. In dai kana so Allah ya taimake ka, ba wai yawanta sallah ba ne, yawwa na shida, ba wai yawanta yin azumi ba, yawanta a'a, bin son zuciya.
Na shida ne ko? Eh. Na'am.
Saboda Allah fa ya ce Wa man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal janna hiya al-ma'wa. Wanda ya tsaya ya tuna tsayuwarsa gaban Allah ba, sai ya sa wannan bin san ransa bai masa tasiri ba, ya ƙi bi, to Allah ya ce sakamakon makomarsa shine aljanna. Wannan bin soyayyan na bin san rai da kake gani ko da muke gani, wannan abun ba ƙaramin hatsari ba ne ba. So da zaka ga kana sallah, kana azumi, amma da an ɗan baka wani abu ka raba, to sai shedan ya zo ce ai kai kafi matsaloli, sai ya maka display ne, haska maka matsalolin ka yauwa, wannan bin san rai ɗin.
Wato alhawa ɗin kenan ko? Eh.
To sai ka hango wannan matsalolin naka, sai sa ka cuci mutane.
Na.
Sai a ɗora ka akan wani bigire na kasuwa ko wani abu. Wallahi wani yake faɗa mana yake cewa yanzu 'yan kasuwa shi har tsoron yaran kasuwa yake. Ya rasa wanda zai ɗauko ya saka a shagon nashi. Duk wanda ya kawo sai ya cuce shi.
Ba amana kenan.
Ba amana. Wallahi ya ce wani da ya ɗauko tunaninsa idan ya saka mai hannu a baki ma ba zai ciza ba. Amma da aka lissafi ya cuce shi hanyar 100,000 a shagon nashi. To sai sa dai ina muke lura a wannan abu. Kakka bi son ranka. Wannan zai taimaka maka sosai. Sai sa ake faɗa ake cewa taƙawa fa yana da babban sinadari na taƙawa shine rashin bin son rai. In dai ba za ka rinƙa bin son ranka ba, Allah zai taimaka maka. Kuma wannan son ran fa har malamai, har almajirai irin kowa da kowa yana ciki.
Kowa yana.
Duk ilimin ka idan baka yi da gaske ba shi ɗan sai maka tasiri. To sai isa wannan bin son ran ka bi shi a hankali. Akwai abubuwan da za ka gani ka ji cewa rabon ka iya shi za ka samu. Sai sa a taƙaice wani magabaci yake cewa me yasa aka ce me yasa rayuwarka kake zaune a rayuwarka kwanciyar hankali, sai ce a'a. Sai ce saboda abubuwa guda huɗu. Idan ban manta ba sai yake cewa saboda na san cewa ba wani wanda zai samu rabo. In dai rabo na ne to ba wanda zai samu sai ni. Na ɗaya kenan. Ya san cewa ya ce kuma na san cewa aikina da nake yi na duniya ba wanda zai amfana a lahira sai ni. Ya ce na san cewa mutuwa tana binciko ni duk inda nake. To sai na tsaya nake shiryawa wannan mutuwa.
Tana neman sa kenan.
Ya ce na san cewa Allah yana kallo na a duk inda nake. To sai na ji kunyar ya ganni ina aikata sabo. To sai sa wannan magana tashi ita ma abin lura ce sosai da sosai. To sai shawara ta ƙarshe wanda shine lura da lokacinka. Lura da lokaci kusan a baya na yi maganarsa. Wannan lokacin da kake gani idan ka tsaya ka lura da shi yadda ya kamata, to wallahi rayuwarka za ta yi albarka. Za ka ga ka yi achieving, ka tattara abubuwa masu amfani sosai da sosai wanda daga ƙarshe kai kanka kai ne za ka fara jin daɗin wannan abu. Kuma kar ka rinƙa hango abubuwa da yawa da suka yi maka yawa na rayuwa. Ko mu da kake gani muna zaune muna wannan program ɗin, idan aka buɗa maka abubuwan da mutum yake sai kanka ya ɗaure. To sai isa ko da yaushe kar ka rinƙa ƙara kanka ƙarfin gwiwa a matsayin ka na matashi. Ka ji cewa yanzu rayuwarka kake ginawa, kuma idan ka tsaya ka gina ta da kyau, in sha Allahu kai ne na farkon wanda zai ji daɗin wannan abu. Sai kuma na ƙarshe a cikin shi ma lura da lokaci shine amfani da social media.
Na.
Ka dage ka ga yadda za ka rinƙa amfani da ita. Sheikh Pantami yana faɗa yake cewa da za ka lura da yadda za ka lura da amfani da social media, da za ka gane cewa kana asarar lokaci da yawa. Ya ce amma duka ka sa tsara cewa akwai lokacin da za ka rinƙa shiga abubuwan nan su WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram dukkansu dai gabaki ɗaya. To wannan zai taimaka maka ka ce idan ka shiga duka ka tane ka bata wuce minti 30, 40 ba ka fita, kuma a rana bai fi ka shiga sau uku ba. Duka dai ka tane ka kar ta wuce awa 3 a wannan ranar ka tsara.
Wato ya tsara kenan.
To idan ka yi wannan abin sai ka gane cewa ashe tabbas kana asarar lokaci mai tarin yawa sosai da sosai akan wasu abubuwa marasa amfani sosai da sosai.
To masha Allah Malam Abdulrahman, muna godiya da wannan shiri da aka gabatar a wannan rana mai albarka.
To waɗannan shawarwarin kenan. Na'am.
A lallai mun samu abubuwa da yawa, mun samu shawarwari wanda kuma za su amfanar da matasanmu wanda muke tare da su insha Allah. To za mu taƙaita sai idan Allah ya kai mu kuma a sati mai zuwa da rai da lafiya. Idan Allah ya kai mu za mu zo da wani shirin makamancin wannan ko kuma da irin dai abin da Malam Abdulrahman ya zo da shi wanda za mu tattauna. Muna muku fatan alkhairi, a ci gaba da bibiyan mu a shirye-shiryen mu wanda muke gabatarwa. Akwai sabon shiri shi ma na matasa, ina ga an fara gabatar da shi, an yi shiri guda ɗaya ko biyu, wanda yake menene darasin rayuwa, shi kuma sunan shirin darasin rayuwa. Ana bi ana tattauna da matasa a ji menene wanda darasi suka ɗauka da yanayin da suke ciki na rayuwarsu, me ya kai su wannan matsayi. To shi ma muna nan mun fara wannan shirin kamar yadda kuka fara gani, yana nan akwai tsare-tsare masu kyau da muka yi shi ma a kansa illa da insha Allah da ma sauran shirye-shirye sababbi Da za su zo wanda da ya shafi matasa.
Na'am.
Dama tasha ta matasa ce ko? Duk abin da ya shafi matasa shi ake yi koyaushe. To insha Allah muna nan muna tsare-tsaren masu kyan gaske abin da ya shafi wannan tasha din, sai a ci gaba da bibiyan mu. Muna muku fatan alkhairi. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.